Amma idan ya tabbata ana so ne a shafe wannan da'awar ba dan zagin malamanku ba, a'a, dan kishin sunnar Manzon Allah, to mu ne a sahun gaba, mu ne a sahun gaba. To muna kira ga duka al'ummar musulmi a tsaya a kalli wannan matsalar, duk da kuma yanzu wani abu ya shigo cikin wannan din, cewa gwamnati a jihar Katsina sun fitar da takarda bayan wasu abubuwa da suka faru. Abubuwa ne da yawa, ba komai zai iya faɗa a nan ba. To amma dai sun fitar da takarda cewa za a gayyace shi, za a gayyaci malamai su zauna su tattauna. To a nan ni kuma yana da shawara, zan faɗa public dan ta isa zuwa ga jama'a, amma ba wannan yana hana cewa muna magana da abin ɓangaren gwamnatin ba, abin da ya shafi ofishin sakataren gwamnati da abin da ya shafi a ɓangaren ministry na addinai, ofishin kwamishinan addinai, muna tattaunawa da su akan shawarwarin da mu muke gani, kuma shawarwarin nan namu gaba ɗaya za su iya zuwa har ga mai girma gwamna. An yi irin wannan a Kano, amma bai haifar da natijar da ake buƙata ba. Daga ƙarshe sai ya haifar da wasu abubuwa marasa daɗi. Kawai da kun saba da mutum, sai kawai a haɗa kwamiti, sai a je a kai wa gwamnati a ce wannan a wa'azin shi ya zagi annabi, wannan a wa'azin shi ya yi wa annabi ɓatanci. Muna da gani abin da yake faruwa a Kano. So da haka tun da Kano sun fara ba a ga nasara ba, muna kira ga gwamnati a Katsina a sake zama a diba wannan matsalar na cewa za a haɗa shi wannan malami da malamai a Katsina su tattauna, a dai sake duba wannan hangar. Muna da shawarin da muke bayarwa a kai. Abu na biyu, daidai wannan gabar, bayan gwamnati ta fitar takardarta, sai muka ga a social media ana yadawa cewa gamayyar ƙungiyoyin Tijjaniya da Ƙadiriya wai sun haɗu suna isar wa gwamnati da saƙon cewa su suna goyon bayan Masussuka. Da na ji wannan a social media, na yi bincike na har zuwa ofishin sakataren gwamnati. Na gano cewa wai wasu sun rubuta takardu da sunan wasu ƙungiyoyi na 'yan ɗariƙa da 'yan Ƙadiriya, sun kai wa sakataren gwamnati akan cewa wai su ne 'yan Tijjaniyar jihar Katsina, kuma suna sanar da gwamnati cewa su suna tare da Masussuka. To a ji da kyau, 'yan Tijjaniya ba sa tare da Masussuka, ba sa tare da shi a manhaji, ba sa tare da shi a manhaji. Manhajin ɗariƙar Tijjaniya kai da dukkan ɗariƙun sufaye, riko da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Wasu mu suna da wani kuskure da suke yi, wai suna ganin kamar wannan rigimar da shi da wasu masu fahimtar addini ne kawai ake yi. A'a, mun san cewa yana zagin waɗancan, yana sa musu surayen banza, da wannan ne su suke so su yi amfani su je su samu gwamnati don ta taimaka musu ƙila a murƙushe shi. Wallahi ba dole ya zama don sunnar annabin da yake tabawa ba ne. A'a, saboda yana zagin malaman su, yana sa musu sunayen banza. To dan wannan ne dalilin su na kai ƙara. Ai su ma sun riƙa zagin malaman mu, sun sa musu sunan banza, mu ma idan sai mu kai ƙara. Amma me muka yi? Ko ba mu kai wa gwamnati ƙara ba, illa iyaka in an zagi malaman mu a teburin wa'azi, mu ma sai mu zo mu sa littafi mu ce abin da kuka faɗa a kansu da sharrin da ku musu ƙarya ne, abin da kuke faɗa cewa ɗariƙar Tijjaniya da ko ɗariƙun sufaye kaza ne, ba gaskiya ba ne, ga hujja kitaban wa sunnatan. Mu da hujja da dalili muke kare zagin shehannanmu, ba da gwamnati ba. Dan haka ya ku ɗan izala, kar ku kasa kare shehunnanku da hujja mana, sai dai da ƙarfin gwamnati. Yadda kuka zazzagan mana malamai, ba mu kai ku ƙara wurin gwamnati ba, muka kare su da Ƙur'ani da sunna da ilimi. Ai ya zama abun kunya a wurin ku dan an zagi malaman ku, kuma kuma ku kasa karewa da sunna da Qur'ani da ilimi, sai dai ku ruga wurin gwamnati. Gwamnati ba za ta hana ba. Saboda haka waɗansu mu jin zafin cewa su ma waɗancan sun je ne saboda suna jin zafin ana zaga musu malamai, ana sa musu sunan banza, shi yasa suka ruga wurin gwamnati neman mafaka. Wannan yasa wasu daga mutanen mu suke ce a ƙyale su da shi mana ya murje su. To.
To amma ƙyalewa sa ba ko daga baki a ce ana tare da fahimtar wannan mutumin rusa addini ne. Mu ba za mu yadda, mu muna ganin bai fi ƙarfin mu kare abubuwan da yake yi da Qur'ani da sunna da ilimi ba. Da haka ba ma buƙatar sai gwamnati ta zo ta sa ƙarfi wajen danne shi. Ai magana ce ta fikira, karatu ne yake yana zuba tunani a kwakwalwar mutane. To ba abin da zai fidda shi sai magana, ba ƙarfin gwamnati ba. An yi irin wannan an kama Abdul Jabbar, amma har yanzu da awar Abdul Jabbar ta mutu ne? Bata mutu ba, shi din da yana gidan kurkuku. In gobe ya samu dama ya fito, har gobe wannan dafin da ya sa a cikin kwakwalen mutane ya zauna. To da ƙarfi ya ku masu kaiwa cewa sai gwamnati ta shiga ta taya ku, yadda kuka zazzagan mana malamai muka kare su da ilimi, da aka zagi naku kuma ku kare da ilimi, kar ku nemi gudunmawar gwamnati. Amma idan ya tabbata ana so ne a shafe wannan da'awar ba dan zagin malamanku ba, a'a dan kishin sunnar Manzon Allah, to mu ne a sahun gaba, mu ne a sahun gaba. Amma dai da ƙarshe ina maimaita cewa waɗancan da suka je suka kai takardu ofishin gwamnati mun san su wane ne, sun dai kai da ra'ayin kansu ne saboda dalilai guda biyu manya. Dalili na farko, ƙungiyoyi ne guda biyu mu a Tijjaniya. A je a tambayi wai lokacin da suka kai wannan takardun, ba wai mu 'yan Tijjaniya jihar Katsina ba, 'yan ƙungiyarsu ma sai sun tuntuɓi 'yan ƙungiyarsu da goyon bayan 'yan ƙungiyar sai kai wannan takardar. Ɗaiɗaiku ne kawai suka rubuta suka kai wasu taron gwamnati. Har cikin ƙungiyar ma ba su yadda da cewa wannan takardar da yawunsu aka yi ba. Ɗaya kenan, ba su yi tuntuɓi dukkan shehannan ɗariƙa na Katsina ba. Saboda haka ba da yawun ɗariƙa suka yi ba, sun yi ne da yawun kansu. Ɗariƙar Tijjaniya ba zai taɓa yiwa su ɗaga baki su ce suna tare da da'awar mai rusa hadisan manzon Allah ba, ba zai yi ba abadan. Amma ɗariƙar Tijjaniya ba ta neman gudunmuwar gwamnati saboda a kare wata da'awa ta ilimi. Da ta'addanci ya zo da shi, za mu ce lalle gwamnati kama shi, ɗan ta'adda ne, zai tada hankalin al'umma, zai kawo matsala a harkar tsaro ko wani a makamanci haka. Amma magana ce ake ta ilimi ko, to a bari a kare da ilimi ba da ƙarfin gwamnati ba. Mu wannan shine kiran da muke yi.